Aliko ba za su iya da kai ba, mai ja da ikon Ta'ala zai yi kuka, zakaran da Allah ya so sai ya yi cara. Ƙaro salati ga Annabi shugabana, ƙaro salati ga Annabi shugabana, mai haska haske haskensa ya haska rana, mai haska haske haskensa ya haska rana. Na zo gabanka na roƙarwa mai gidana, shi ne Aliko zaki nan na yaƙi ƙwarai. An buɗe ƙofa gwani na gashi ya zo, an buɗe ƙofa gwani na gashi ya zo, lokacin da ni jarumi na sannu gwarzo, zakaran da Allah ya so sai ya yi cara ƙwarai. Yaya ko za su yi da kai lokacin ka ya zo? Yaya ko za su yi da kai lokacin ka ya zo? Ciwon ido sai haƙuri domin ku ka zo. Ciwon ido sai haƙuri domin ku ka zo. Wai yaya za su yi da kai manzona? Su ‘yan Tatsine ba za su iya da kai ba, su ‘yan Tatsine ba za su iya da kai ba, ‘yan Wahabiya ba za su iya da kai ba, ga ‘yan Wahabi ba za su iya da kai ba ƙwarai. Ga ‘yan Tatsine ba za su iya da kai ba, ga ‘yan Izala ba za su iya da kai ba, duka wani arne ba za ya iya da kai ba ƙwarai. Duka annamimi ba za ya iya da kai ba, duka annamimi ba za ya iya da kai ba, masu giba ba za su iya da kai ba, har masu giba ba za su iya da kai ba, har munafukai ma ba za su iya da kai ba ƙwarai. Kai komi hasada ba za a iya da kai ba, komi hasada ba za Shirka ba za su iya da kai ba ƙwarai. In za ka yaƙi, Aliko maza a baya. In za ka yaƙi, Aliko maza a baya. Sai su yi ta cewa Aliko zakin fama. Sai su yi ta cewa Aliko zakin fama ƙwarai. Sai su yi ta cewa Aliko ka yaƙi arna. Sai a yi ta cewa Aliko ka yaƙi arna. Sai su yi ta cewa Aliko ka farma arna ƙwarai. An fita yaƙi, Aliko yana gida nai. An fita yaƙi, Aliko yana gida nai. Ciwon ido ne ya kama shi mai zafi ƙwarai. Sai annabinmu ya ce kai ku ce ya zo shi. Sai annabinmu ya ce kai ku ce ya zo shi. Ga wata aya ku ba shi ya ja ya zo shi. Ga wata aya ku ba shi ya ja ya zo shi ƙwarai. Wakashafna manzo ya ba shi ya ja ya zo shi. Wakashafna manzo ya ba shi ya ja ya zo shi. Ya yaƙi arna har ma sun ci arna. Wallahi mun daina komi sai dai mun so manzo.
Wanda yake ɗauke da wannan kaya na gargajiya shine Yasin Annabi. Sai ni Siddiq Ali, ɗan gidan Aliko na jihar Katako, yake gabatar muku da wannan yabo na Manzon Allah sallallahu